Mun bana lalace wallahi. Wallahi sun mata laya an ka mutu a haka. Na rance da girman Allah sai mun shiga wutar jahannama. Gabana Matawalle ya yi duk yadda za a yi domin a samu zaman lahiya a jihar Zamfara. Ya yi rantsuwa da Ƙur'ani, mu ƙyale shi da Ƙur'ani. Allah shi ya tsara abinai. Amma an taso sai fasadi da tashin hankali a kai.
Har ila yau dai 'yan siyasa, malaman addini, har ma daga magarin al'umma na ci gaba da cece kuce da takaddama kan kadiyar Sheikh Murtala Bello Asada da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, lamarin da mafi rinjayen al'umma ke ganin cewa akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa. A wani ɓangare kuma na al'ummar suna ganin cewa kawai ana yi wa ƙaramin ministan bita da kulle domin a ga bayan kujerar da yake kai.
Zargi an cire Matawalle, an cire Badaru, kuma muna son yau ma a zo a cire Matawalle, wanda yanzu tun da Christopher Musa ɗan arewa ne, in an cire Matawalle, kai ka san kuma ba za a kawo mana shi daga yankinmu ba, dole daga wani yanki za a je a ɗauko shi, kuma mu mun yi asarar wannan kujerar kenan. Asali abin da ne magana kenan, amma mutane sun fassara magana ta da bawa Matawalle kariya. To ni ban san me yasa mutane suka damu ba akan matsalar Matawalle da shi da tsakanin shi da Malam Murtala. Abu na farko kuwa, inda mutane za su yi wa Matawalle adalci, su yi wa Malam Murtala adalci, Malam Murtala nan dai shi yaka ɗau tsawon lokaci yana jefa zargi da tuhuma akan Matawalle. Bayan ya ɗau wannan tsawon lokaci yana jefa wannan zargi da tuhuma, kuma har yana ambata cewa idan ƙarya yake yi, kullum abin da yake faɗa yana cewa idan ƙarya yake a kai shi kotu, a kai shi kotu. To ni ban san abin tada hankali ba, tunda yanzu ba Malam Murtala Asada ba ne ya kai Matawalle kotu. A'a, Matawalle ne ya kai Murtala Asada kotu. Ba dan komai ba, ya ce saboda a kotun nan da ya ce yana a kai shi in dai ƙarya yake yi, ya ce to gashi ya zo su haɗu a kotu. To kaga ai ashe kamata yi shi Malam Murtala yi murna, yi ji daɗi, abin da yake nema ya samu. Su ma masoyan shi su yi murna su ji daɗi, tunda so suke a kai shi kotu ya kawo hujja, sai a ji daɗi. Amma wai na ga mutane su fito suna ta kaza da sauransu. Inda Matawalle Malam Murtala ya kai ƙara, shikenan. To yanzu wanda ke da gaskiya ke kai ƙara, ko ku wanda bai da gaskiya shi ake kai ƙara? Ya kamata mutane su riƙa amfani da kwakwalwarsu da hankalinsu. A cikin su waye kai wani ƙara? Matawalle kai Malam Murtala ƙara, kuma ya kai shi yana ganin abin da yake faɗa a kansa ba haka ba ne, zai iya kare kansa. Shi kuma Malam Murtala kullum in yi magana nan sai ya ce yana so a kai shi kotu. To ashe kamata ai a ce alhamdulillah, mu yi murna, mu ji daɗi, abin da Malam Murtala ɗin ne yake nema gashi ya samu. To amma me yana tada hankali? Idan ni abin da ban yarda da shi ba, ban yi magana akan Matawalle ba, yanzu zan yi ta. Don wancan ni ban kira suna ba, ban ambaci kowa ba. Ni ne magana akan kujerar ne. Kujerar in mun rasa ta a yau, to arewa ta asarar wannan kujerar. Ka tabbatar ba ɗan arewa za a dawo ma da ita ba. Kamar yadda da muka rasa ta fetur haka aka yi, da muka rasa ta IG abin da ya faru kenan, da muka rasa ta minista ta sojan sama gaba ɗaya, nan ma abin da ya faru kenan. Muka ce to wannan ma idan mun rasa ta, ka sani wala ba ta za ta dawo mana ba, wani gurin za ta yi. Abin da ne magana kenan. Amma mutane suna fassara abin da ba wa Matawalle kariya. Ni abin da nake cewa a nan, in dai zargin da ake wa Matawalle yana da alaƙa da sulhu ne da Matawalle da bandit a jihar Zamfara, to tabbas kuwa zargin da ake wa Matawalle wallahi sharri ne, kage ne. Domin idan ana maganar sulhu, dole akwai wasu mu'amaloli da zai shiga tsakaninka da bandit wanda dole za su sa sai an zarge ka, wanda kuma wannan mu'amalar ita ce ai ake kira sulhun. Dole akwai sharaɗin da za su bayar, dole za a kalli sharaɗin a gada wannan sharaɗin da za su bayar da kashe mutanen da suke yi, wanne ne ya fi maslaha, wanne ne ya fi sauƙi, za a auna ne. Magana ce ake ta sulhu, magana ce ake ta sulhu da sasanci. Shi sharaɗin da za su bayar na suna buƙatar kaza da a sai musu kaza da sauransu, zai taimake su ne akan ci gaba da kisa ko zai taimake su ne akan su bar wannan kisan, su bar wannan ta'addancin? Dole sai an kalla.
Sannan Matawalle ya yi wannan sulhu ne a karan kansa, ko ya yi da yaddar gwamnatinsa ɗungurungum, ya yi da yaddar malaman jiharsa, ya yi da yaddar sarakunansa, ya yi da yaddar kwamishinoninsa? Idan ya yi wannan da yaddarsa ne, baka yi saka zargi Matawalle shi kaɗai ba, kuma baka yi saka zarge shi ba. Kuma idan wani mu'amala ya shiga tsakanin bandit da gwamnatin Matawalle, baka yi saka zarge shi ba. Dole akwai abin da sai ya shiga in an yi maganar sulhu. Amma idan yau aka ce an kama Matawalle ne yana sayan makamai, wanda duk a bayanan nasu, da wanda shi Malam Murtala yake yi, da wanda shi wannan tsohon bandit ɗin ɗan ta'addan Musa Kamarawa yake yi, duka babu inda rahoton su yaka nuna cewa gashi Malam Murtala, gashi Matawallen Maradun ya sai makamai ko ya sai harsashi ya kai wa su Bello Turji ko ya kai wa 'yan ta'adda. Duka a bayanan din naji kaf babu wannan gurin, babu. To idan ko ya zamana cewa babu a bayanansu duka, babu wannan gurin, babu abin da ya nuna haka, ya tabbata kenan cewa wato ainihin kuna zargin shi ne akan mu'amala. Ita ko wannan mu'amalar, in dai za a yi sasanci, za a yi sulhu, me yasa yau ake zargin Dr. Ahmad Gumi? Ba dan ya tashi ya je cikin su bane a ɗauko hotunan sa ana nunawa, ana kaza, ana kaza? Ai saboda ya tashi ya je cikin su ne. Yanzu sai mu ce dan wasu na zargin Dr. Ahmad Gumi saboda ya je gurin bandit, sai mu ce shi kawai shikenan saboda ya je gurin su ya zama bandit, ko ya zama ya je ya kai musu makami ne? Sai an duba an ga shin me ya kai Dr. Ahmad Gumi gurin bandit, me ya alaƙar su, me ya je yi? Sai an kalli wannan. Da haka su ma, shi ma Matawalle sai an zo an kalli ya sai mota ya ba wa wani, an sai dusa an ba ma wani, an ɗau kuɗi an ba ma wani, da sunan me aka bayar da wannan kuɗin? A ku in sun kama 'ya'yanku ba kuna ɗaukar kuɗi ku kai musu ba? Ba suna ɗaukar kuɗi ku ɗau kuɗi, don me kuke kai musu kuɗi? Kuɗin da kuke kai musu ba ƙarfi suke ƙara ba? Don me ba a zarge ku ba? Shi ma idan ya ɗau kuɗi ko mota ko mashin ko dusa ya ba wa mutanen nan don a daina kama mutanensa, don a daina kashe mutanen Zamfara, sai a ce ya yi laifi akan matsalar da gadatta ya yi, akan matsalar da ba shi ya create ɗinta ba. Kafin fa ya zo fa akwai matsalar nan, kuma matsalar nan tana faruwa, kuma matsalar nan ana yin ta kafin ya zo akwai matsalar nan. Shi kenan yanzu sai a ce shi kenan shi ya haifar da ita. To kafin Matawallen Maradun ya zo kan kujerar gwamna da ina shekara 4, wannan kuma waye ɗaure musu wannan gindin? Yanzu da baya kan kujerar kuma waye ɗaure musu gindi in mun ce shi ne? Da haka mu riƙa yin abin da ya kamata. Zato ba alkhairi bane. Zato bai wadatarwa akan ƙarya da komai, bai wadatarwa. Sannan Annabi ya ce mafi yawancin zato, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawancin zato ƙarya ne. Mafi yawancin zato ƙarya ne. Dole sai an zo an kalli wannan. In dai da sulhun da i ne, abin da yake maimaitawa kenan, in dai sulhun da Matawalle yayi da bandit shine babban dalilin da yasa ake zargin sa, to sai an zo an gani shin sulhun nan da yaddar ta sulhun nan da yayi, shin da yaddar gwamnatin jihar sa ko ba da yaddar ta ba? Yayi da yaddar malamansa, yayi da yaddar shugabanninsa, yayi da yaddar kwamishinoni? Ko yanzu maganar Kamarawa za ka yadda da ita, ka ƙi yadda da maganar kwamishina na tsaro wanda suka yi aiki tare a lokacin? Ka san wannan sulhun da mutane ake magana ba san yadda ake gabatar da shi ba. Wannan sulhu ba sulhu bane fa da mutum guda yake ɗauka kafa ya tafi ko iyi, ko dan kana gwamna ko dan kana malamin addini. Duk inda kaga an tafi maganar sulhun nan, sai an tafi da jami'an tsaro na 'yan sanda, sai an tafi da jami'an tsaro na DSS, sai an tafi da wato ainihin hatta 'yan sanda da wakilan sarakuna da komai. To wasu nasarar da ake samu a sulhun nan ne wanda a yaƙi ba a iya samun ta, shine ba sa so a faɗa. Tunda mutum ko ɗan Ubayyu ne bai isa yanzu ya kore Abin da aka yi na sulhu da sasanci na zaman lafiyan da aka samu a jihar Kaduna, mutum ko ɗan jikan Ubayyu bin Salul ne don ubansa bai isa ya ce ba a samu zaman lafiya ba wallahi. Shi yasa shi wannan malamin da yake ta ƙarya ina ta suka sulhun da waye ya ƙi ai, in ya isa ya fito ya ce sulhun da ai a Birnin Gwari ko Giwa ƙarya ne kuma ba a yi nasara ba, mu bar shi da 'yan Giwan da Birnin Gwarin su fito su ba shi amsa. Da su za mu bar shi wallahi. In ya isa ya fito ya ce shi ma ƙarya ne, ko ya fito ya ce yaudara ne, ko ya fito ya ce cin amana ne, da su za mu bar shi. To abin da yasa bai so a yadda cewa an yi nasara a sulhu, don in an yadda an yi nasara a sulhu a Kaduna da wasu gurare, to sai an kawo tarihin Matawalla da sulhun nan. Tsakani da Allah, lokacin da Matawalla sulhun nan an samu sauƙi a jihar Zamfara ko ba a samu ba? Yanzu idan mutanen nan za a ɗau duk motocin jihar Zamfara a basu, amma za su daina kashe mutane, za su daina ɗaukar mutane, don Allah sauƙi ne ko ba sauƙi ba ne? Kai da baka son gaskiya, don girman Allah, akwai abin da za a haɗa da wannan zubar da jinin? In za a ɗau mota a basu su daina kashe mutane, wanda a lokacin gashi nan har wasu makaman sai da Matawalle ya sa aka karɓo, ga kwamishina na yana bayani na zamanin. Sannan abin da muke so mu sani, shi wannan Musa Kamarawan, shin tun da abokin Turji ne kuma ya amsa cewa ɗan ta'adda ne, ga bidiyo ƙarara, muna son mu sani Matawalle ya sa an kama shi an ɗaure ko ba a ɗaure ba? Wa ya fitar da shi? Wa ya fitar da shi? Sannan ya zo ya gaya mana yaushe shi ya tuba ya bar alaƙa da su Bello Turji. Dama ashe ana tuba kenan, har da yanzu yake da har ya zama hujja ga wani malami ko har ya zama hujja akan wani ɗan siyasa. Ashe dama ana tuba kenan, ashe dama ana sulhu har a tuba kenan. Inda ba sulhu kenan ba tuba kenan, da ya kamata shi ma a ce yana ɗaure ko an kashe shi. Don haka wannan ina nan magana ta ina nan akan ta, in dai Matawallen Maradun ya yi wannan abubuwan ne a lokacin da ake magana ƙulla sulhu, to billahi alladhi la ilaha illa huwa abin da daidai ne. Amma idan an kawo min gurin da Matawalle ya sai makami ya bawa bandit, ko kuma ya ɗau harsashi ya sai ya kai musu, wanda Matawalle sai da ya fito ya rantse duk da kwamishinoninsa, irin rantsuwar da ban taɓa jin wanda yi ta ba a wannan ɓangaren. Ya ce inda yana da alaƙa da bandit, duk abin da yake nema duniya da lahira Allah kare bashi. Sai da ya ɗaga Alƙur'ani ya wannan rantsuwar. To idan har Matawallen Maradun ya yi wannan rantsuwar, kuma yau gashi shine minista na tsaro, to me kake tunani? Don haka mu riƙa zargi da hujja, kuma mu bari a je kotun nan. Waɗanda suke ta maganar ga sunan an kuɗi aka babu, ko kuma shi wancan da yake cewa akwai Turzan birni, wallahi shi ma Turjin birni ne, saboda shi ma yana da alaƙa da su, kuma yana waya da su, kuma yana magana da su, kuma a cikinsu shi ma akwai wakilansu, akwai wakilansa, shi ma yana waya da su, kuma mun sani kuma muna gani. Shi kenan in sai mu ce shi ma wannan wayar da yake da su da wannan alaƙar da yake da su, sai a ce mai shi ma ɗan ta'adda ne. Dole sai an kalli wacce alaƙa kai da su kuma me ya haɗa ka da su. Wanda aka ɗau ƴaƴansa ko ƴan uwansa ya ɗau kuɗi ya je ba su, shi ma sai a ce yana da alaƙa da su. Duk sai an zo an kalli alaƙar. In har mutum ya yi alaƙa da su ne don a samu zaman lafiya, wannan har a gaban Allah bai da laifi. Balantane doka ta ƙasa dama ta ba da dama. Wanda suke zargin mu an ba mu kuɗi ko an yi kaza, wannan tsakaninku da Allah ne, kuma mutum zai maimaita gaban Allah.
Kamar ni da nake tsakaninsu, mutumin Matawalle, mutumin Asada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da shari'ar da ake yayatawa a yanzu tsakanin ɓangaren mai girma ƙaramin minista Bello Matawalle da Sheikh Murtala Asada, ina da sha'awa a cigaba da yinta. Shari'ar ba ta da daɗi, Amma yin ta insha Allah ta'ala fi alkhairi, saboda irin martaba da matsayin da aka kai a tsakanin juna. Ita shari'ar, ga alama Allah tabaraka ta'ala ya rubuta za a yi ta tun kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, kamar da yake a cikin aƙida da ƙaddara ta musulunci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mun da ita. Kiran da nake son in yi shine, duk wani malami wanda ya amsa sunansa na malami ko ɗalibin ilimi, ina kira zuwa gare shi don Allah ya yi shiru akan sha'anin shari'ar nan, kada ya ta'aliki. In ma ya zama dole sai ya yi ta'aliki, to da Allah ya ta'aliki da hatara. Amma in son samu ne, ina son don Allah ya shiru akan shari'ar nan. Shari'a dai ba aibi ba ce. Da shari'a aibi ce, da Allah tabaraka ta'ala ba zai saukar da ta cikin littafin sa ba da sunan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine alƙalin farko a al'ummar musulmi. Mu a gare mu al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad. Manzo Allah shine alƙali na farko. Don haka shari'a ba aibi bace. Kuma dukkanin annabawa sun zo da shari'a ne, don haka ba matsala bace. Idan da akwai wani almajiri ko kuma abin da ake kira malami ko ɗalibin ilimi wanda zai iya hana wannan shari'a, to ni ne. Dalili na shine ni ina tare da Matawalle, ƙaramin minista, ina tare da Malam Murtala Asada, malamin addini. Dukkan su gaba ɗaya mutane na ne, kuma dukkan su kowa ya san ni mutumin ɗaya ne. Ƙaramin minista Matawalle ya san ni mutumin Murtala Asada ne. Malam Murtala Asada ya san ni mutumin Matawalle ne. Don haka ni a tsakaninsu nake. Kuma ni a gare ni ina iya hana Malam Murtala Asada abubuwa da yawa, kuma ina iya hana Matawalle abubuwa da yawa ta hanyar ba da shawara, ba ta hanyar ƙarfi ko alkalanci ba. To amma a wannan matsayi a yanzu da aka kawo, ba abin zan iya yi. Kuma ina ganin yin shari'a ita ce mafi alkhairi gare mu gaba ɗaya 'yan Najeriya da 'yan Arewa. Saboda a yanzu muna cikin duniya guda biyu ce. Akwai duniya wadda aka halicce mu, wadda muke ciki, wadda take tsohuwar duniya da muka saba da ita, mu rayu mu mutu a ciki. Akwai kuma sabuwar duniya, ita ce sabuwar duniya yanar gizo. To a dai duniya sabuwar duniya ta yanar gizo, to tsakani da Allah mutuncin Matawalle ya zube. A dai duniyar sabon gizo, yanar gizo, a duniyar dai yanar gizo, to gaskiya mutuncin Matawalle ya zube. Kuma sanadiyar zubewar shi shine maganganun Malam Murtala Asada. To baya cikin adalci a tauye shi Malam Murtala Asada daga maganganunsa ko a ce ya jaye dan mutuncin Matawalle ya zube. Baya cikin adalci a ce a hana Matawalle neman dawo da martabarsa da mutuncinsa ta hanyar shari'a. Ita shari'a ta za ta iya gano abin da Malam Murtala Asada yake da'awa tabbata ta ce haka take ko ba haka take ba. To ni ina ganin darussan da za mu samu a ƙarshen wannan shari'a ɓangaren malamai da ɓangaren 'yan siyasa, darussa ne waɗanda ba za mu same su ba sai in an yi shari'a. Kamar ni da nake tsakaninsu, mutumin Matawalle, mutumin Asada. To ana ma gani na kamar wasu ma sun fara kallo na kamar ni ma ɓarawon shanu ne. Kaga al'amari ya kai inda dole ne a bar shari'ar da Allah tabaraka ta'ala ya saukan muna ta yi aiki. A wannan ne nake ganin nake ba malamai haƙuri Da dukkan wani wanda yake mai hankali ne akan social media, ko da ɗan siyasa ne, don Allah a taka sannu. Mu bar shari'an nan ta ba mu darussa. Kuma na san in Allah ya da ƙila ƙarshen shari'ar za ta bayu ne zuwa gaba juna haƙuri da yaƙi ma juna. Saboda dukkan su gaba ɗaya musulmai ne, amanu bi Muhammadin wa amanu billahi rabban wa amanu bi Muhammadin rasulan wa amanu bil Islami dinan. Allah tabaraka ta'ala ya haɗa kansu kuma ya daidaita su, ya yi amfani da damarsa da ƙarfin subhanahu wa ta'ala ya kashe wannan mummunan wuta da take neman zuban ma da juna mutunci. Kowa ya san mutuncin musulmi, kowa ya san mutuncin musulmi, zubar da shi yana da hatsari. Kowane suna da mabiya, mutum na da mabiya na da 'ya'ya, Malam Murtala yana da mabiya na da 'ya'ya. Kowane ba wanda zai so mutuncin shi ya zube ko kuma mutuncin nashi ya zube. Saboda haka ni ina ganin a bar shari'an nan ta gudana, mu roƙi Allah ta zama alheri da darussa a gare mu da su gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitattu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.